Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna cikin bayani dai akan wannan hanyoyi guda 10 da muka ce mun kai ga lamari na takwas, muna cikin na tara, wanda za mu ji shi kuma me yake magana. Mun ji cewa dai a labari na bakwai cewa a ba ɗiya haƙƙinsu tsakanin yannai da ƙannai ko maza da mata. Wani lokaci ana samun bambanci, uwaye su bambanta maza akan mata, su yi kula da mazan su ƙyale mata. To wannan yana sa ɗiyanka ba za su tashi da son juna da ƙaunar juna ba, kansu ya rarrabu, ko kuma idan mace ce take wannan ɗiyanta su samu irin wannan. Ko in tsakanin ɗiyan kewa shine a fifita wasu akan wasu, a watsar da wasu, a kula da wasu, to wannan ba zai sa su samu wato ingantattar kula tsakaninsu ba, sai wasu su kyamace wasu, su ji haushinsu, su ɗora ƙetar su kenan. To zan ɗiyan mutum ya kula duka ɗiyan shi ne, maza ne ko mata, haƙƙinsu duka ɗaya ne, ba wani bambanci, mayya da yare duka ko a bashi haƙƙin shi da buƙatar shi gwargwadon abin da za a yi mishi, kada a watsar da wani a bar wani kenan. To wannan yana daga cikin abin da ke sa ɗiya kanun su ya rabu, su riƙa ƙyamar junansu, ba sa tausayin junansu, ba sa taimakon junansu. To wannan zai kawo matsala a cikin gida kenan. To wannan dai duk abubuwa ne da ya kamata uwaye su kula da su ta ɓangaren tarbiyyar yaransu, ta ba su kulawa yadda ya dace, yadda ya kamata. Abu na tara sai ya ce wato yana da kyau uwaye su ba ɗiyansu lokaci, kuma su kula da lokutan ɗiyansu. Wani lokaci ne za su yi wasa, wani lokaci ne za su kwanta su huta, wani lokaci ne za a sa su aiki. Yana da kyau a kula da damar da yaro da shike da ita. Kada a bar yaro ko da yaushe bai da wani abu, wasa kaɗai, wasa kaɗai, wasa ɗai, bai da komi, bai karatu, bai aiki, sai wargi. Ko kuma in karatu ne sai zama karatu kawai shike, karatu kawai shike, ba za a ba shi lokacin hutawa ba, ko lokacin ya je wasa da abokan shi, ko lokacin ya kwanta ya yi kwana. Duka komi da lokacin shi. In karatu za shi yi karatu lokaci kaza ya ƙare sai ya je ya huta, in ya huta lokaci kaza sai ya je wasa tare da abokan shi misali. To kada a ƙayyade yaro akan wani abu guda shi ɗaya, ko da yaushe shi kaɗai za shi yi, sai wannan ya sa ya tashi da wato a tauye mai lokacin shi, a tauye mishi haƙƙin shi na samun dama akan wasu abubuwa. Sai wato ya zamo yana da abin da suke ce ma kawar matsaloli na ƙwaƙwalwa kuwa, rashin lahiyar ƙwaƙwalwa kenan. Kuma jikin shi, shi kan shi ba zai samu hutu ba, ba zai samu walwala ba, saboda ba a ba shi dama ta abubuwan da ya kamata ba. Almuhimmu yaran ku sai ku ba su lokaci, ku ba su dama, ku riƙa tsara musu al'amuran da za su yi. Lokaci kaza na karatu, lokaci kaza na kwana a huta, lokaci kaza na aiki, ko lokaci kaza na wasa. Duka yaro yana da buƙatar wannan. Kada ya zama an bar yaro sagaga haka nan, bai san abin da zai yi ba, kawai shi dowar ta nuna mai haka za shi, bai san lokacin karatu ba, bai san lokacin aiki ba, bai san lokacin kwana ba ko lokacin wargi, shi duk abin da ya zo haka za shi. To sai an tsara mishi sannan zai tashi da wannan. To ya ce yaran ku, ku tsara musu rayuwarsu, ku tsara musu abubuwan da ya kamata su yi a kowane lokaci, tun daga tasowarsu har zuwa girmansu kenan. Lokacin aiki su yi aiki, lokacin karatu su yi karatu, lokacin kwana su yi kwana, lokacin hutu su yi hutu, ko lokacin wasa sai a ba su dama su yi wasa. Wannan yana sa sai su samu dama, jikinsu ya walwale, ya samu natsuwa, sannan kuma su samu abin da zai sa wato kansu ba zai zamo ƙwaƙwalwarsu ta samu matsala ba, ta rikitawar al'amurra kenan, irin rashin lahiya ta ƙwaƙwalwa kenan. To wannan dai abu na tara. Abu na 10 sai ya ce ya ku uwaye, ba wai aure kaɗai shine abu wato wanda za a, ba aure ba ne yake da wahala ko kuma haihuwar ɗiya, ba shi ba ne kawai ake dubi. Ka yi aure shi kenan da ka zan saurayi tunanin.